Ce bil Mustafa, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai bai shiru ba, sai ya idafa, sai ce alkanzi. Wancan maganan da ma Shehu Ibrahim ya rufe mana, fa kanzul baraya fa huwa sirru ilahihi, sai ya ce mana bil Mustafa alkanzi. Dukkan wani hanya na mutane alƙawun na nannaɗe shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa wanda shine taskar. To hanya a Ibn Ata'illah yana faɗi a cikin Alhikam cewa a ɗayyul haƙiƙi, ɗayyu in kana neman ɗayyu haƙiƙi shine a nannaɗe maka hanya wanda za ta kusantar da kai zuwa ga Allah, shine ɗayyu na ƙarshe. Dukkan ɗayyu za ka ji manzon Allah na ce mana, yana gaya mana sirrin tafiyan dare ɗayyu ne. In za ka yi tafiya kai da daddare, za ga kawai da ka fara tafiya, saboda komai ya shiru, yanzu na sai ga kawai gari ya waye, kana inda kake, ba wahalan tafiya ba komai. Har su kansu karafunan tafiyan suna jin daɗin tafiya da dare, matuƙar babu wani matsala, a ce ba yan kidnapping ba yan fashi, to tafiya da dare daɗi yake da shi. Don me yakan zama kamar an ɗayyu ne? To idan ka koma wajen Ibn Ata'illah, kamar yadda yake faɗi, ɗayyul haƙiƙi shine inda ɗayyun da za a yi maka zuwa ga halaran Allah. To mu kuma ahalullahi, duk ɗayyun da za a yi maka in dai ba sayrul qalbi bane kuma ila hadratur rasuli, to wannan ɗayyun na banza ne. Duk inda ka tafi, in dai ba nan gidan ka je ba, baka je ba, kuma tafiyar ma baka yi ba. Tafiya ɗaya ce mai arziki, ita kaɗai ce, kuma duk tafiyar da kai in ba ita ba, tafiyar banza ne. Fa hayyun bi ghairi al-Mustafa al-Badri uhmila. Duk rayuwar da za ka yi kuma duk tafiyar da za ka yi a cikin rayuwa, idan dai ba cikin Annabi Muhammadu ba ne, idan kuma ba tafiyar cikinsa ba ne, tafiyar banza ne. To ashe a nan da Shehu ya ce ɗawaitu ɗariƙal ƙauni, na nannaɗe hanya na tafiyan mutane bil Mustafa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe tafiyar kar ka ɗauka wai tafiya ce ta duniya. A'a, in dai tafiyar ta duniya ce, in kuma tafiyar ta fuskanci duniya, sai dai ta zamo albarkacin wancan ne, ba wai ita bane muradi. Abinda malamai suke ce mashi wasa'il da maqasid. To sai dai duk tafiyar da za ta zo ta zama wasa'il ne, amma asalin maqasid din Annabi Muhammadu. Duk fa inda kaga tafiyar ka kalle ta duniya ne, idan kaga ahalullahi na neman abin duniya a cikin duniya, billahi azimi yana nema ne dun ya samu saduwa zuwa wancan halarar. Ya ishe ka ishara a yanzu halin da ake ciki, duk yadda mutane suke fa suna neman dukiya su tara su sai abinci saboda yadda ake ciki, amma 'yan maulidi suna nema su tara su bayar saboda Annabi Muhammadu. A zahiri kamar nema ake din duniya, amma babu tunaninmu gaba ɗaya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yara haka, wai an ba yaro kuɗi ya je makaranta, sai ya taka a ƙasa, da ya dawo sai aka ce wai da ya dawo sai ya nemi mahaifiyarsa, sai ya ba ta kuɗin wai ta sa mai asusu. Mai za ka yi? Wai yana tara na maulidin Annabi Muhammadu ne. Yaro ƙarami ba, tun daga tukur-tukur har zuwa PZ ya tako a ƙasa, wai shi yana tara kuɗin shi saboda ya maulidin manzon Allah. To duk yadda ka gani wannan naɗin, wallahi haka ne. To a nan kuma abu ɗaya za ka gani, wannan baiti ɗawaitu ɗari kalƙaumi bil Mustafa kanzi, wallahi da wannan ne zaka ga wani abin mamaki. Duk yadda malami ya tumbatsa, duk yadda arramma ya kai arramma, idan ya zama ba ɗan Tijjaniya ba ne, sai ka ga wani naƙasu tare da shi. Duk yadda kuma ɗan Tijjaniya ya kai ɗan Tijjaniya, idan bai intisabi zuwa Shehu Ibrahim ba, billahi ka ga wani ƙaton gibi tare da shi. Wannan wallahi haka ba a yi da sabis, in ji shehi. Kafa hudun nan da zaka gani duka a soke suke. A nan zaka ga wani abu, wannan nan naɗan fa wallahi shine asali. Duk yadda zaka ga mutum tun daga ƙawa'idi ya kai mukutasa, tun daga Badamasi ya kai muƙama.
Kuma Arba'una Hadis ya kai Buhari ya dangane.